Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Muna addu'a Allah ya gafarta wa Malam Ahmad, Allah ya tallafi bayansa, Allah ya sa kar iyalansa su yi kukan rashinsa, wanda su ji cewa suna cikin maraici. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya na alkhairi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ninninka, abin da ya na kusakurai, Allah ya shafe gaba ɗaya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama, albarkan Shehu Tijjani, albarkan Shehu Ibrahim. Walan musho yana cewa wal mautu la yadurru man qad sa'ida, bal huwa rahatun liman qad rashada. Ita mutuwa ba ta cutar da wanda ya je lahira an dace, mutuwa ba ta cutar da shi ba, takan zamanto hutu ne ga wanda yake shiryayye, Allah ya riga ya karɓe shi. Kuma alhamdulillah, ko wurin da muka kai gawan Malam Ahmad muka raka shi gidansa na ƙarshe, alhamdulillah, da zikiri da la ilaha illallah aka tafi. Wanda yake gwada wannan shine inda wani zai yi tambaya wannan wata irin gawa ce, za a ce gawan masu la ilaha illallah. To shi kuma wannan alhamdulillah shine abin da ake son a tafi da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abu Zar al-Ghifari yana faɗa cewa duk wanda ƙarshen sa ya zamanto la ilaha illallah, wannan zai shiga aljanna. Sai na Abu Zar ya ce manzo Allah, ko da yana zina yana sata? Manzo Allah ya ce ko da yana zina yana sata, in ya tafi da la ilaha illallah zai shiga aljanna. Har sau uku yana tambayan Annabi. Annabi ya ce wa in ragima anfu Abi Zarri, ko da Abu Zarri baya so zai shiga aljanna. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To alhamdulillah, mun gode wa Allah. Malaman mu suna cewa wai a kufrun billahi an qala abdun mukhlisan la ilaha illa Allah aw an istaghfara al ilaha yurji minhu ghufrana ma janatu yadahu, in yakun za ya ayyuha an-nasu kufran falzamu al-kufra tahmadu wa qubahu. Dan ne zaman to kafirci, mutum yana la ilaha illallah kullum, yana istighfari, yana neman Allah ya yafe masa. To in la ilaha illallah ta zaman to kafirci, mutum ya riƙe kafircin nan, in an je lahira zai ga kyakkyawan makoma. To ranar lahira, jin daɗin lahira na masu la ilaha illallah. Babban shaidan da muka yi wa Malam Ahmad, ya rasu akan wannan tafarki bayan musulunci, ya rasu akan tafarkin nan na Shehu Tijjani. A ranan kaga ya yi shayi, to amma ya yi lazumin safe, ya yi istighfarin nan 100, ya yi salatin annabin nan 100, ya yi la ilaha illallah nan 100, da yamma ya yi istighfarin nan 100, ya yi salatin annabin nan 100, ya yi la ilaha illallah nan 100, da magariban nan ya yi wazifa, ya yi istighfarin nan tala, ya yi zikirin juma'a. Ku duba fa, an yi zikirin juma'a, la haula wala quwwata illa billah. Shi ya yi magariba, ya yi shayi. To alhamdulillah, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya saka masa. Kowa dai ya ji irin alaka yanzu shi malamin mu Shokata kuma yake faɗa irin alakan shi Malam Ahmad mahaifin sama da Maulan mu Shehu Usman Bauchi, wanda yake nuna a cikin hidiman da aka tashi. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa, mu kuma Allah ya kyautata namu ƙarshen. Allah ya sa kuma yan uwa mu inganta aiki, mutuwa ta yi ta zamanto mana izina, ta yi ta zamanto mana izina. Allah ya sa mu inganta aikin mu, Allah ya tallafi bayansa. Za mu karanta Fatiha da Salatul Fati kafa uku. Allah ya kai haskaka kabarinsa. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kuma shaidan da Malam Ahmad Jaja ya samu shi kadai ya isa karama da wannan ɗimbin jama'a da kowa yake faɗan albarkacin bakinsa na kyakkyawan zumunta da kyakkyawan alaƙa da zamantakewa da ya haɗa shi da Malam Ahmad Jaja. Muna fatan Allah ya gafarta wa Malam Ahmad Jaja, Allah Ubangiji ya yi masa rahma, Allah Ubangiji ya albarkaci bayansa, Allah Ubangiji ya sada shi da masoyinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Mu ma idan namu ya zo, Allah Ubangiji ya saka ya sa mu cika da imani. A wannan shine kullum abin da malamai suke faɗa mana. Ɗazu sai dai mu bace cikin jawabansa ma ya faɗi. A duniya dai duka duka ba komai bane, duka ana tafiya ne zuwa ga hakikanin da kowa zai koma zuwa gare ta, ita ce mutuwa. Saboda haka mu yi tanadi wa lahira tun kafin lokacinmu ya ƙare, tun kafin daman da muke da shi ya wuce. Mutum baya sanin abin da ƙaddara ta rubuta masa gobe, amma kuma Allah ya ce wa mutum ya yi guziri, ya yi tanadi, saboda lahira tana buƙatar tanadi da guziri. Don haka lallai mu kula Da haƙoƙin Allah da haƙoƙin mutane, kuma mu yi tanadi wa mutuwa. Muna roƙon Allah Ubangiji ya gafarta wa Malam Ahmad Jaja, Allah ya sada shi da manzon Allah, Allah ya kula da bayansa, Allah ya kula da bayansa, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A mu karanta masa kul huwallahu kafa uku uku da niyyar saukan Alqur'ani. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahma, Allah ya kyautata bayansa, Allah ya sada shi da masoyinsa manzon Allah. Kuma idan namu ya zo, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya ba mu ikon tuba kafin mutuwa, Allah ya azurta mu da wanda za su mana addu'a bayan mutuwa, Allah ya raba mu da mutuwar rafkanuwa, albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, albarkan Shehu Tijjani, albarkan Shehu Ibrahim. Subhana rabbika. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Shaban Allah ya saka da alheri. Malamai za a yi haƙuri, ganin fuskokin ku a nan kawai ya ishe mu abin farin ciki. Yanzu za mu mika ma Sheikh Malam Nasir. Muna cikin Man Junaidu yana cikin gabatar da addu'o'i sai da nasihu, sai da Sheikh Sani Haris, wato jagoran yan uwa, shi ma ya samu daman isowa wannan, wanda shi ma makwabcin Malam Ahmad din ne. Kuma har yanzu kuma ga Sayyid Malam Burhanuddin bin Amin, Malam Goji, shi ma ya samu isowa, wanda shi ma aboki ne na tafiya a cikin da'awa tare da Malam Ahmad Isa Jaja. Allah ya saka masa alkhairi. A gurguje to za a mika ma Sayyid Malam Nasir kuma ya dan tofa mana shi ma nashi albarkacin ba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. السلام عليكم. Ina ma ‘yan uwa da baki ɗaya ƙarin ta'aziyya na wannan babbar rashi da muka yi, musamman na ɗaya daga cikin masu ba da kariya wa janabin Annabi Muhammadu, Sayyidina Ahmad Isa Jaja. Mun ji tarihinsa da na iyayensa da kuma kyawawan nasihohi game da rayuwarsa. A daidai wannan lokaci, abinda za mu ƙara tunawa don tunatar da mu shine wato mu taya shi murna, domin shi mutuwa, duk wanda ya mutu akan irin abin da ya mutu, to ana kyautata masa zaton rahaman Ubangiji Madaukakin Sarki. Duk abin da yake tabbatar mana, ana gobe zai bar duniya ma shi ya jagoranci sallan Juma'a, kuma ya zauna idansa biyu har ƙarfe 11 na dare. Wanda suka yi hira da shi na kusan ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa, duka labarinsa yaya za a yi wajen harkan da'awa ya faɗaɗa shi, yaya za a yi masallaci, yaya za a yi karatu, duk iya wannan shine tunaninsa. To kaga wannan ya tafi akan abin da yake kai. Muna masa fatan alkhairi, muna kuma tunatar da yan uwa cewa babban abin da yanzu ya rage a gare mu shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora masa na wannan harka na da'awa ɗin. To, Malam Ahmad ya bar mutane guda biyu zuwa uku. Ya bar almajirai wayanda su ne ko da yaushe suke tare da shi wajen amfana da karantarwansa. Ya bar abokan mu'amala wanda dukkanin abubuwa da ake na gwagwarmaya duka tare muke yi. Sannan ya bar yan uwa. Kowa ya sani akwai irin abin da ya bar masa na nauyi a kansa. Almajirai, abin da ya bar muku na farko shine da wanda yake yi ɗin nan a wannan unguwa mai albarka kar ta tsaya. A samu wanda za su yi iya ƙoƙarin su wajen ci gaba da wannan aiki da ya ɗauko. Kada yau a ce ma'aiki da masoyansa za su koka a wannan unguwan dan babu Malam Ahmad. Kowa ya tashi ya iya abin da zai iya. Allah subhanahu wataala addininsa bai taɓa tsayawa ba dan babu wani, sai dai wanda ya tsaya Allah ya karfafe shi, wanda suka yi rauni kuma Allah ya canza su da wanda suka fi su alkhairi. Na biyu kuma, Shine hidima cikin iyalansa. Wannan hidima cikin iyalan Malam Ahmad, kamar yadda jiya na faɗa, babu wanda zai lissafin cewa wani ko wance, kowa ya iya ƙoƙari ya yi dan Allah mu wajen layi. Kar mu zama ya zama cewa kawai iya yau an haɗu an rabu, ko wani abu ne na media wanda za a yi shi ya wuce. Mun sani akwai ɗawainiya lokutan sallah, ɗawainiyar makaranta, wanda wannan shine babban gatan da za mu yi wa iyalansa. Kowa kuma ya yi iya gwargwadon abin da zai iya. Karka ce sai wani ko wani biyu, a kai ma kai iya ƙoƙarin abin da za ka iya. Kuma dukkan mun niyya dan in mun yi hidima cikin lamarinsa, mun yi ta aikin Allah ne muka yi shi. Sannan na ƙarshe shine mu yawaita mai addu'a, wanda wannan yana daga cikin abin da kowa yake fata. Muna fatan Allah masa rahama, Allah kuma ya sada shi da shugaban halitta Annabi Muhammad. Mu dai babu abin da muke masa shaida akai sai alkhairi da jajircewa da tsayuwa akan gaskiya da kuma istiqama akan wannan tafarki na Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Allah saka masa da alkhairi, abin da ya shiryar na al'umma Allah sa ladan ya bi shi, kusakuransa kuma Allah ka yafe masa. Mu karanci Fatiha da Salatul Fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sheikh Malam Nasir, Allah ya saka da alheri. A gurguje muna ba ma shi honorable barista haƙuri. Akwai hadiri, za mu mika ma zakin faida Sheikh Malam Abdul Fatai Hassani insha Allah. Daga nan za mu ba ma shi wannan ya tofa albarkacin bakinsa insha Allah. Allah akwai hadiri, a yi haƙuri, yanzu za a karkare insha Allah. Bismillah.
Addu'a ne insha Allah. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Muna addu'a Allah ya gafarta wa Malam Ahmad, Allah ya tallafi bayansa, Allah ya sa kar iyalansa su yi kukan rashinsa, wanda su ji cewa suna cikin maraici. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya na alkhairi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ninninka, abin da ya na kusakurai Allah ya shafe gaba ɗaya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama, albarkan Shehu Tijjani, albarkan Shehu Ibrahim. Walan musho yana cewa wal mautu la yadurru man qad sa'ida bal huwa rahatun liman qad rashada. Ita mutuwa ba ta cutar da wanda ya je lahira an dace, mutuwa ba ta cutar da shi ba, takan zamanto hutu ne ga wanda yake shiryayye, Allah ya riga ya karɓe shi. Kuma alhamdulillah, ko wurin da muka kai gawan Malam Ahmad muka raka shi gidansa na ƙarshe, alhamdulillah, da zikiri da la ilaha illallah aka tafi. Wanda yake gwada wannan shine inda wani zai yi tambaya wannan wata irin gawa ce, za a ce gawan masu la ilaha illallah. To shi kuma wannan alhamdulillah shine abin da ake son a tafi da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abu Zar al-Ghifari yana faɗa cewa duk wanda ƙarshen sa ya zamanto la ilaha illallah, wannan zai shiga aljanna. Sai na Abu Zar ya ce manzo Allah ko da yana zina yana sata? Manzo Allah ya ce ko da yana zina yana sata, in ya tafi da la ilaha illallah zai shiga aljanna. Har sau uku yana tambayan Annabi. Annabi ya ce wa in ragima anfu Abi Zarri, ko da Abu Zarri baya so zai shiga aljanna. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To alhamdulillah, mun gode wa Allah. Malaman mu suna cewa wai a kufrun billahi an qala abdun mukhlisan la ilaha illa Allah aw an istaghfara al ilaha yurji minhu ghufrana ma janatu yadahu in yakun za ya ayyuha an-nasu kufran falzamu al-kufra tahmadu wa qubahu. Dan ne zaman to kafirci, mutum yana la ilaha illallah kullum, yana istighfari, yana neman Allah ya yafe masa. To in la ilaha illallah ta zaman to kafirci, mutum ya riƙe kafircin nan, in an je lahira zai ga kyakkyawan makoma. To ranar lahira, jin daɗin lahira na masu la ilaha illallah. Babban shaidan da muka yi wa Malam Ahmad, ya rasu akan wannan tafarki bayan musulunci, ya rasu akan tafarkin nan na Shehu Tijjani. A ranan kaga ya yi shayi, to amma ya yi lazumin safe, ya yi istighfarin nan 100, ya yi salatin annabin nan 100, ya yi la ilaha illallah nan 100, da yamma ya yi istighfarin nan 100, ya yi salatin annabin nan 100, ya yi la ilaha illallah nan 100, da magariban nan ya yi wazifa, ya yi istighfarin nan tala, ya yi zikirin juma'a. Ku duba fa, an yi zikirin juma'a, la haula wala quwwata illa billah. Shi ya yi magariba ya yi shayi. To alhamdulillah, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya saka masa. Kowa dai ya ji irin alaka yanzu shi Malamin mu Shokata kuma yake faɗa irin alaƙan shi Malam Ahmad mahaifin sama da Maulan mu Shaida Usman Bauchi, wanda yake nuna a cikin hidiman da aka tashi. To Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa, mu kuma Allah ya kyautata namu ƙarshen. Allah ya sa kuma yan uwa mu inganta aiki, mutuwa ta yi ta zamanto mana izina, ta yi ta zamanto mana izina. Allah ya sa mu inganta aikin mu, Allah ya tallafi bayansa. Za mu karanta Fatiha da Salatul Fati kafa uku. Allah ya kai haskaka kabarinsa. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka da alheri. Sauran yan uwa, Shehu Malam Burhan da Sheikh Malam Sani, za a yi haƙuri, za mu mika ma shi barista ɗan turfa mana.
A'udhu billahi sami muna fata mu sake mu daɗa koyon wasu da yawa a gare shi. To amma Allah da ya fi mu san shi ya ɗauke shi ya tafi gidansa na gaskiya, wanda mu ma kowannen mu nan akan hanyarsa ta tafiya yake. Allah ya kawo mu wannan ta'aziyya a yayin da rasuwan ta faru ba ma gari, amma daga isowar mu Bauchi ba mu isa gida ba, muna fatan mu tarar da 'yan uwa don mu yi musu ta'aziyya mu jajanta. Muka ce mu taho nan kai tsaye domin mu gabatar da wannan ta'aziyya. So a wannan ta'aziyya da zan gabatar, zan yi amfani da wannan dama in ɗan ja mana hankali, saboda malam ya rasu ana ta faɗan abubuwa masu kyau a kan shi. Wannan fa wanda muka sani ne, akwai wanda ba mu sani ba, wanda daga shi sai ubangijinsa. A tarbiyya irin ta sufaye kuma dama akwai abubuwa wadda da yawa ba za ka san su ba tsakanin bawa da ubangijinsa, wanda wannan abu shi ne yau ya mana karanci, muka sake tarbiyyar ba mu ɗabbaka ta. Mutum ba ya samun ɓoyayyen lokaci wadda zai yi wani abu wadda tsakaninsa da ubangijinsa ne kaɗai, iyalinsa ma da take kwance da shi a ɗaki ba ta sani ba. Da wannan ake samun kusanci da Ubangiji. Yau irin abubuwa da suka taɓarɓare a ƙasarmu, idan da mun yi riƙo da wannan tarbiyya ta sufanci, wasu abubuwa ma ba za su faru ba. Domin idan abubuwa suka lalace a ƙananan shekarun mu, muna yara, akan ce a je a sami malam wani yana da kamantawa, a sami malam wani yana da kamantawa. Da ikon Allah kuma in har suka yi addu'a na neman sauƙi na wannan masifar da ta tunkaro, akan samu waraka. To amma yau rayuwar namu ya take? Wayoyin mu su suke kwashe mana lokaci. Da Allah mu kula da wannan, mu yi ƙoƙari mu nemi kusanci da Ubangiji, ba tare da muna yi don wani ya gani ya yaba ba ko don wani ya ji haushi. Domin matsalar da muke da shi kenan, akwai abubuwan da za mu yi muna nufin Allah ne da shi, amma muna yi ne don wani ba ma wani haushi. Ba ruwanka da wani wanda baya irin ra'ayin aƙidanka, kai dai kai naka, ka nemi yardan Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Da wannan nake rufewa da addu'a. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Suka da Fatiha da Salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على إبراهيم وعلى
Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka amshi wannan bawa naka, ka sada shi da annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi.
A gurguje, Malam Burhanu, za ka ɗan yi haƙuri, shi Malam Sani Haris yana da wasu bayanai masu ƙarfi insha Allah, amma kafin nan za mu mika makakakin faiba ya isar mana da wani ɗan saƙo minti 2 insha Allah.
Kafin nan sai mu ba Malam Burhanu, sai Malam Sani da yake shi ma yana ɗauke da sako mai muhimmanci.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kamar yadda muka faɗa ɗazu na maganin kula da waɗannan marayu, wanda aka ce kowa ya himma ta ɓangarensa, to akwai wani bawan Allah wanda ya tura gudunmawarsa zuwa ga waɗannan marayu, ya ba da ₦100,000, ya ce a ba su. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara buɗa musu a cikin harkoki gabaki ɗaya. Allah kuma ya sa wannan marayu, Allah ya ba mu damar riƙe su, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka. Da arama Malam Muhammadu shi ma ya iso, malamin mu daga nan gurin Malam Muke. Allah ya saka mashi da alheri. Za mu yi abin magana ma Malam Burhan. Da Malam Burhanu to ya gabatar mana da na suwa na Eh to, a ɗan a ɗan samu in ce za ku fita ko kana nan na ɗan wani ya tashi.
Na za ce musu shigo.
Allah ya saka, Allah ya gafarta masa, Allah ya saka da Allah ya saka.
Sai mun sa.
Insha Allah. Na za a ba mana.
Sai mu yi to a ba shi Qur'ani sai mu sani.
Shi Malam Burhan Malam Gobi ya gabatar da tafsirin Alƙur'ani a zawiyan Shehu da Umma a nan Malam Gobi. Wanda wata Ramadana kowa ya sani shekaru masu yawa yana gabatar da tafsirin Alƙur'ani, kuma annabin shi Malam Ahmad Isa Jabir a hidiman gwagwarmaya wajen yaɗa soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Za mu mika masa abin magana ya gaya mana kalmomi insha Allah.
Da a kan 12 dare da shi ana kullu nasa kyawawa domin a ganin shi a nan cewa ba ba, amma a ƙarshe dai sunansa ya yi tasiri a rayuwarsa. Mahaifinsa ya sa masa suna Ahmad. Ahmad kuma ɗauke shi a cikin Fahim wani a ɗaransa wannan suna ya hau kan sunansa. Yawa mafi godiya yawa a yawo a ɗaransa da ka samu da masa baiwa irin wannan aiki da wa addini. In za a gode shaksiyar su shi godiyar ta musamman kuma da ya kuma addini guda biyu duk wanda zai faɗi sunan sa sai ya gode wa Allah. Sabila da haka shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Yi magana da shi na su da na ke da shi ne da shi Ali kan cewa irin shi ma da rayuwarsa na tuna mana wani ayar Qur'ani da tuna mana da rana. Allah yake cewa wa ka'ayyin min nabiyyin ma wa kasiru wa ma wahanu ma asabu fi sabilillah wa ma da wala yusabu. Wato rayuwa ya yi haƙuri da rayuwa aiki ba bai yi wani ba cikin aikin Allah, kuma kaskanta ba kuma kafansa da bai rawa na bayan Allah. Ba kowa ne Allah ya masa ido da zai da amma sa ka samu rauni ba. Wannan yana nuni da zuwa cikin gaskiyarsa da ruwansa da Allah da kuma manzon Allah wasallam.
Sallallahu alaihi
Ya haka wannan marayu nasa Allah ya shiga rayuwarsu.
Amin.
Allah ya sa wato kare da aka shi na fi da su kuka rashin sa. Allah ya yi shi da kuma da kuma gaskiya yanzu ya kamata wato ya gane waye sunansa wanda ba ka da ake gane wasu ne. Allah ya sa ka masa da alkhairi.